Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nufi haɗuwarmu a wannan safiya mai albarka, yau 27, 26 kenan yau ku 26 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1443, wanda shine daidai da 27 ga watan April shekara ta 2022 miladiya, don ci gaba da wannan majalisi na tafsirin karatun Alkur'ani mai girma, inda jiya mun fara wannan sura mai albarka, Suratul Tahrim, har mun karanta, malama ta karanta mana ayoyi guda huɗu na farko, kuma mun fara bayani akan menene abin da wannan ayoyi suka kunsa. Mun yi magana akan gundarin ma'anar a taƙaice, kuma muna magana akan asbabun nuzul, Allah bai nufa mun karasa ba. To kamar yadda jiya muka ɗauko bayani ɗin akan wannan sura, a ƙarƙashinta malamai sun kawo, ko waɗannan ayoyi na farko, malamai sun kawo dalilai daban-daban guda uku, kuma dukkaninsu ingantattu ne, wanda ake kafa hujja da cewa waɗannan dalilai su ne suka gadar ko suka yi sababin saukar waɗannan ayoyi. To muna kan gabar magana akan cewa idan dalilai suka haɗu daban-daban, ma'ana wata hadisa ta faru daban, aka ba da labarin wasu abubuwa daban-daban akan cewa sun sauka ko su ne silar saukar wannan sura ko wannan aya, to menene ke akwai? Sai muka ce malamai suna ba da mafita guda biyu. Mafita ta farko, ta iya yiwuwa wannan kissa, wannan abun ya faru a gari, ma'ana waɗannan ayoyi sun sauka dalilin wani abu da ya faru a lokaci daban-daban a wuri daban-daban. Ma'ana ta iya yiwuwa bisa misalin waɗannan ayoyi da muke akan gabasu, ƙissar Nana Aisha da Zainab bintu Jahash akan maganar zuma, ƙissa ce ingantacciya. Sannan ƙissa ta Nana Hafsa akan Mariya al-Qibtiyya ƙissa ce ita ma ingantacciya. Sannan kuma ƙissar cewa da Nana Aisha da Nana Hafsa sun haɗu suna magana akan Mariyatul Qibtiyya da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bata kulawa, suke jin kishi akan haka din, ita ma kissa ce ingantacciya. To waɗannan abubuwan daban-daban guda uku su suka faru, sai suka haifar ko suka yi sanadin saukar waɗannan ayoyi. Ko kuma ɗaya mafitar da malamai suke bayarwa shine ayoyin ne an saukar da su sama da su ɗaya, ma'ana waccan kissar ta faru an saukar da ayoyin, wata kissar ta faru aka kuma saukar da ayoyin, wata kissar ta kuma faruwa aka kuma saukar da ayoyin. Kamar yadda mun buga misalin haka ɗin, ina jin akan Suratul Fatiha, na cewa farkon saukarta a Makka ne, amma kuma an sake saukar da ita a garin Madina, wanda duk wanda ya halarci wannan zama mun yi bayani mai tsawo a kai. Da haka dai Allah Maɗaukakin Sarki yana magana ne a nan da manzansa da kuma iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda waɗannan ayoyi suka sauka a dalilin wani al'amari da ya faru. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe wannan sura mai albarka da kiran annabinsa, kira na ban girma, kira na bashi wani matsayi na musamman, da cewa me yasa ya haramta wa kansa abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halarta masa, in ma zuma da ya sha a ɗakin Nana Zainab bintu Jahsh radiyallahu anha, ko kuma abin da ya faru na ganin cewa zai ƙaurace ko zai ƙyale Nana Mariya Alqibtiyya radiyallahu anha, dan kawai saboda me? Saboda neman yaddar matansa. Matan nan kuma su ne wa Nana Aisha da Nana Hafsa radiyallahu anhunna jami'an. Saboda kishi mai tsanani da ya faru ko ya kunnu a cikin zuciyarsu har ya haifar da wannan abu da suka aikata. To Allah madaukakin sarki da ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik, sai Allah ya rufe ayar da cewa wallahu ghafurur rahim.
Allah Maɗaukakin sarki mai gafara ne, mai rahama ne, mai jin ƙai ne, don haka zai gafarta wa manzansa wannan kuskurewa da ya yi ta biye ma wa son zuciyar waɗannan mata nashi, ba don ya saba ma wa Allah Maɗaukakin sarki ba, ba don ya ƙi bin umarnin Allah a kansa ba, sai don cewa yana ganin da wannan ne zai kashe wannan wuta ko fitina da take so ta kunna a daidai wannan gaba. To dama shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya riga ya gafarta mishi, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Da haka a nan gurin wallahu ghafurur rahim, kama Allah yana ƙara tabbatar da cewa yayi mishi gafara, yayi mishi rahama, ya yafe mishi akan wannan abu da ya faru tsakanin shi da matan shi. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba cewa qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Allah madaukakin sarki ya shar'anta muku ku mu'minai, ya shar'anta muku abin da za ku warware rantsuwarku da shi sa'ilin da kuka yi rantsuwa akan cewa ba za ku sake aikata kaza ba, ko kuma sai kun aikata kaza, sai abin ya bayyana a gare ku wannan abin da kuka yi rantsuwa akan shi kuskure ne, wannan abin da kuka yi rantsuwa cewa ba za ku aikata shi ba, aikata shi shine alkhairi, wannan abin da kuka ce sai kun aikata, rashin aikatawa shine alkhairi. Gashi kun yi rantsuwa akai, to me zai faru? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba da damar wata hanya, wani sauƙi ma al'umma shi ta yaya za su warware wannan rantsuwa, yaya za su bi su zamanto sun wanke kansu daga wannan alkawari da suka ɗauka da sunan Allah cewa ba za su aikata wannan abun ba. Shine Allah ya ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Allah ya ba ku dama da yanda za ku warware, ku zamanto kun hallala wannan rantsuwa da kuka yi na cewa ba za ku yi wani abu ba ko sai kun yi wani abu. Wanda kuma wannan mas'ala ta kafarar rantsuwa tana nan a cikin suratul ma'ida, inda Allah madaukakin sarki yake cewa fa kaffaratu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin dhalika kaffaratu aymanikum idha halaftum. Allah madaukakin sarki ya ba da matakai da za a bi ko kuma menene abin da mutum zai aikata na warware rantsuwar da ya yi akan wani al'amari. Allah ya ce ko dai a ciyar da miskinai guda 10, ko kuma a musu sutura da za su sanya, ko kuma a ‘yanta bawa, ma'ana lokacin da ake da abin nan ɗin bayi kenan, ake da mallaka ta bayi, to ka ‘yanta bawa, ko kuma a ƙarshe duka in ba a samu damar waɗancan ba to sai a yi azumin kwanaki guda 3. Allah ya ce wannan shine kafarar rantsuwa. Da haka qad faradallahu lakum tahillata aymanikum, ga fassara ta nan ya za a yi a warware wannan rantsuwa. Sai Allah ya ci gaba da cewa wallahu maulakum wa huwa al-alimul Hakim. Allah shine majibincin su, su wa kenan? Su mu'minai. Allah shine majibincin al'amarin su, mai taimakon su, kuma masanin halayen da suke ciki, da abin da zai zamanto musu maslaha, da abin da in suka aikata zai zamanto musu alkhairi. Hakanan Allah madaukakin sarki shi mai hikima ne, kuma sannan masani ne na abin da suke aikatawa a fili a ɓoye, sannan duk abin da ya shar'anta musu na hukunce-hukunce da za su hau ko suke a kansu na shari'a, to su sani cewa Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta musu ko ya hukunta musu waɗannan al'amura ne bisa hikima da ganin dacewar menene abin da yake ya kamata a ce sun aikata, saboda ya fi su sanin kawunansu. Da haka shi ya ce wallahu alimun khabir. In tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa idan kuka nemi yafiya ku matayen nan guda biyu, kuka yi tuba zuwa ga Allah akan abin da kuka aikata na kuskure, zuciyarku yanzu ta kare, kun gane cewa eh ba ku yi daidai ba, kun gane cewa abin da kuka aikata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda har ya kai ga yayi ko ya yanke wannan hukunci, to yanzu kan faqad sagat qulubukuma, to zuciyarku ta karkato zuwa ga abin da yake na alkhairi. Wa in tadahara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin. Allah madaukakin sarki ya ce idan kuma kuka doge kuka yi kememe, bayan gashi Allah madaukakin sarki ya nuna muku kuskuren ku, ya nuna muku cewa abin da kuka aikata wa manzansa na ƙoƙarin haramta mishi ko zama silar ya haramta wa kansa abin da Allah madaukakin sarki ya halatta masa, to kuma a nan gurin Allah Maɗaukakin sarki yanzu ya shelanta musu matsayin manzansa da cewa fa inna Allah huwa maula, to Allah Maɗaukakin sarki shine majibincin annabinsa.
Wanda kuma ba wani wanda zai jibinci al'amarin bawa ya zamanto ya hau tudun mun tsira ya gagara sama da yanda idan Allah Maɗaukakin sarki ya jibinci lamarin wannan bawa. Da haka Allah da kansa a nan yake nuna cewa shi majibincin lamarin annabinsa ne, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu, haka nan mala'ika Jibrilu shi ma masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne kuma majibincin lamarinsa ne. Fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin, haka ma bayin Allah nagartattu muminai wanda suka yi imani da Allah suka yi imani da manzansa su ma majibinta lamarin manzon Allah ne. Kai ba ma su su kaɗai ba, wa jami'ul mala'ika, dukkanin mala'ikun Allah subhanahu wata'ala majibinta lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, domin suna ƙaunarsa, suna taimakonsa, suna tsayawa a saffinsa. Da haka malamai suka ce wannan aya tana nuna mana girman ƙadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana da cikar matsayin da babu wani abin halitta da yake da wannan matsayi kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ya ni'imta shi da shi. Da haka Allah ya jibinci lamarinsa, mala'iku suka jibinta a saman mala'iku ko mafi ƙololuwar darajar su mala'ika Jibril shi ma ya jibinci lamarinsa. Sannan bayan Allah muminai wanda suka yi imani da saƙon da ya zo da shi daga gurin Allah Maɗaukakin sarki su ma masu jibintar lamarin manzon Allah ne. Da haka to dan idan ya kasance kuku biyun nan da kuke so ku kawo wani al'amari da in gashi an nuna muku kuskure kuma kuka ƙi ku bi wannan al'amarin, to ai ba abin da zai faru, ba wani abu da zai canja, ba wani matsayi da za ku rage mishi, kuma babu wani abu da zai shiga ya zamanto ya haifar mishi da damuwa saboda wannan gungu mafi alkhairin gungu yana a tare da shi. Da haka kamar Allah Maɗaukakin sarki alan yana tsoratar da Nana Hafsa da Nana Aisha radiyallahu anhunna da cewa me su tuba zuwa ga Allah, su koma akan wannan abu da suka aikata, su gane kuskuren su kuma kar su kuma koma mawa aikata makamancin irin wannan laifin a gaba. Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi a cikin littafin shi Al-Musnad ya kawo hadisi da Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yake cewa bai gushe ba, ma'ana shi Abdullahi bin Abbas bai gushe ba yana so ya san wai su waye waɗannan mata biyun da Allah Maɗaukakin sarki ya ce in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tadahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin. Su waye waɗannan matan guda biyu? Domin Alqur'ani bai ambaci sunansu ba, kuma Abdullahi bin Abbas ta iya yiwuwa a lokacin da aka yi al'amarin baya nan, ko yana nan la'alla bai san an yi ba. Da haka sai ya zamanto ma'ana kamar yana da son sanin ya san, yana da kishirwar ya san suwaye waɗannan mataye guda biyu waɗanda suke Allah Maɗaukakin sarki yana magana a kansu a cikin wannan aya ta in tatuba ila Allah. Har sai da wata rana bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan ma Abubakar ya shuɗe, Umar yana khilafa, sai suka tafi hajji. Sayyidina Umar radiyallahu anhu amirul mu'minin a wannan lokacin ya tafi hajji tare da gungu na sahabbai da gungu na muminai sun tafi su hajji. Da haka Abdullahi bin Abbas sai yake ba da labari a cikin wannan hadisin cewa suna cikin wannan tafiya sai Umar bin Khattab radiyallahu anhu sai ya sauka daga kan hanya, ma'ana kamar ya koma gefe yana so ya biya bukatarsa. Shi kuma Abdullahi bin Abbas yana ganin haka sai ya bi shi a baya, yana riƙe da mazubi na ruwa domin ya kai mishi ya taimaka mishi da shi. Bayan sun gama, Umar radiyallahu anhu ya gama abin da zai yi, Abdullahi bin Abbas ya zuba mishi ruwa yayi alwala, sai yake fata alhamdulillah yanzu na samu gabar da zan yi tambaya ta. Sai yake tambayar shi wai su waye waɗannan matayen guda biyu da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya saboda su, su waye matan nan guda biyu da Allah yake magana da su a cikin wannan aya? Sai Umar radiyallahu anhu ya ce wa ajaban laka ya ibn Abbas, abun mamaki ga kanka ya ibn Abbas. Imam Zuhri a nan gurin sai ya ce Umar radiyallahu anhu bai so a yi mishi wannan tambayar ba, ba kuma dan baya so ya bayyana ilimin da ya sani ba, sai dan cewa akwai Hafsa a ciki yar shi ce. To da haka in an mishi tambaya akan su waye waɗannan wanda Allah Maɗaukakin sarki yake tsoratar da su ko yake wannan lafazi akan su, sai ya yi jinkiri jim, sannan kuma amma duk da haka bai yi shiru ba sai da ya ba ma Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu amsar wannan tambaya da ya sai ce mishi hiya Aisha wa Hafsa. Waɗannan mata guda biyu ba wasu ba ne ba sai Nana Aisha da Nana Hafsa Radiyallahu anhunna jami'an. Da haka da wannan dai shine abin da waɗannan ayoyi da malama ta karanta mana jiya da ba mu samu mun ƙarasa bayanin su ba, na menene ya faru, menene dalilin saukar su, sannan kuma me Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da shi a cikin waɗannan ayoyi, wanda wannan ayoyi babban saƙon da za su fito mana da shi fili karar shine ƙara tabbatar da girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin yadda Allah Maɗaukakin sarki yake kishin manzansa, yake kishin abin da zai taɓa shi ko ya saman mishi ko ya haifan mishi da damuwa. Da haka matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi abin da ya kai ga annabi ya yankewa kansa hukunci na haramtawa kansa abin da Allah ya halatta. To amma Allah bai ƙyale haka ba, sai da ya nuna musu matsayinsu, ya dakatar da su a iyakarsu, ya kuma ba ma wa manzansa damar komawa zuwa ga wannan abin da ya haramta wa kansa, tun da dama asali Allah Maɗaukakin sarki ya halatta masa wannan abu. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kun. Tabbas idan suka sake, wa'ana matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan Allah Maɗaukakin sarki ya so to sai ya ci musanya masa su da wasu matan waɗanda suke mafiya alkhairi ne a kan su ɗin, sai su zamanto kuma waɗannan mata musulmai ne, muminai ne, masu biyayya, masu tuba, masu bautar Allah, masu azumi, daga ɓangare guda biyu na mata, ɓangare na zawarawa da kuma ɓangare na 'yan mata. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki a nan gurin yana tabbatarwa da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa inda ya so, in ya so Allah Maɗaukakin sarki to zai iya farlanta wa manzansa cewa ya rabu da su, kuma Allah ya musanya mishi da matan da suke sun fi alkhairi a gare shi, matan da suke sun fi cancanta da su zamo matan shi, matan da suke ɗauke da dukkanin wani sifofi na alkhairi fin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan malamai suna ambata dalilai ko dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya mai girma, kamar yadda Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya kawo cikon hadisin da ɗazu muka karanta na Abdullahi bin Abbas da yake tambarar Umar radiyallahu anhu akan cewa akan wa wannan aya ta in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma ta sauka, wanda mun ce yana cikin Musnad na Imam Ahmad. Sannan ya kuma kawo hadisi wanda yake ingantacce ne a cikin Sahihu Muslim, wanda shi ma yake ɗauke da wasu ɓangarori masu yawa na abin da ya zo a cikin wannan riwaya ta Musnad na Imam Ahmad. Amma dai a taƙaice wani al'amari ne wanda ya faru da Umar yake ba ma wa Abdullahi bin Abbas labari, ma'ana bayan waccan tambaya da ya mishi, kamar sai yake mishi ƙarin fashin baki akan abin da ya faru wanda yake da alaƙa da wannan kissa. A taƙaice Umar radiyallahu anhu yake ce ma wa Abdullahi bin Abbas sun kasance su mutanen Makka, ma'ana waɗanda suka yi hijira daga garin Makka suka dawo Madina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko bayan annabi ya dawo Madina su ma suka biyo bayan shi, amma asalin su 'yan Makka ne. Sai yake ba da labarin ɗabi'ar mutane ko mazan garin Makka, magidantan Makka, ya suke mu'amalantar matansu, kamar yadda yakan iya zamanto akwai bambanci tsakanin ɗabi'un mutanen wannan garin da wancan garin, ba don cewa ba sa bin koyarwa ta addinin musulunci ba ko shiryarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko bijirewa abin da Allah da manzansa suke so, sai don watakila wasu dalilai da suka haifar da waɗannan bambance-bambance sakamakon zamantakewa ko al'ada ko wani tasiri na daban da ka iya zamantowa ɗan adam yana tasirantuwa da shi a cikin mu'amalar shi.
Da haka Umar radiyallahu anhu sai yake ba ma Abdullahi bin Abbas labarin cewa su a Madina sun kasance su maza ne na gaske a cikin gida, maza ne masu tsare gida, babu wargi mai yawa tsakaninsu da matansu. Matan mazan Makka suna shakkar su saboda yadda suke tsare gida, babu wasa, babu wargi mai yawa a cikin mu'amala. Da haka da suka yo hijira suka dawo garin Madina, su kuma 'yan Madina ba haka mu'amalarsu take da matansu ba. Abin da ke tsakanin mazan Madina da matansu shine akwai sauƙi, akwai taushi, akwai raha mai yawa. Da haka da aka zo ana wannan zamantakewar, tunda yanzu baƙi sun zo, yau da gobe ta sa matan Makka suka fara ɗaukan samfuri, suka fara kwaikwayon yanayin yadda matan Madina suke mu'amalantar mazansu. Sai Umar radiyallahu anhu ya ce wata rana sun samu saɓani tsakanin shi da matar shi, irin yadda yakan iya faruwa tsakanin kowace mace da mijinta. Da haka sai ta zo take lallaba shi, take ba shi haƙuri akan ya yi haƙuri, wannan saɓani ko rashin fahimta da ya gifta ya bar shi ya wuce. Shi kuma Umar radiyallahu anhu, kamar yadda dama an sani, mutum ne shi da yake da siffa ta zafi haka a cikin ɗabi'unsa. Da haka sai yake ganin irin kamar bai shirya mai sauko daga fushin da ya yi ba. Sai take ce mishi, yanzu ka ƙi karɓan ban haƙuri na, ka ƙi karɓan lallaɓi na, bayan ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama can mushkila takan faru, akan samu saɓani, kuma su je su ba manzon Allah haƙuri kuma ya haƙura ya sauko. Sai Umar ya cika da mamaki, ya za a yi a ce matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har suna bari ma cewa wai wani saɓanin fahimta ya gifta a tsakaninsu har annabi ya yi fushi ko ya ji zuciyar shi ta sosu har sai sun je sun ba shi haƙuri. Sai abin yake ba shi mamaki. Da haka sai ya tashi kai tsaye sai ya tafi gurin ƴar shi Hafsa radiyallahu anha. Yana zuwa sai ya je yake ce mata, shin haka ne yana faruwa ku samu saɓani ko ku samu rashin fahimta tsakaninku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ku zo ku daga baya kuna lallaba shi kuna ba shi haƙuri? Ta ce mishi eh. Haka ne, ashe wai har wata a cikin ku takan kawar da kai daga annabi yini guda saboda sakamakon wani abu da ya faru na ɓacin rai ko kuma rashin fahimta a cikin gida, tun safe har dare bata shiga sabgar annabi ba saboda ranta ya ɓaci ko zuciyarta ta sosu? Ta ce mishi eh. Sai Umar radiyallahu anhu ya shiga mamaki saboda yana kallon ƙadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya za a yi a ce mata har su samu damar yi mishi haka. Da haka sai har ya kausa lafazi yake ganin cewa duk wadda take aikata haka to gaskiya kuwa akwai hasara a tare da ita. Ya za a yi a ce fiyayyen halitta ake mishi mu'amala irin haka? Sai yake yi ma wa 'yar shi nasiha, yake tausasa ta da tabar wannan ɗabi'a, ya ce shin ya za a yi ki samu aminci da cewa Allah Maɗaukakin sarki zai iya yin fushi da ke saboda me kin ɓata mawa manzan sarai? Shin ya kike ganin cewa za ki iya ɗaukan fushin Allah a kanki sakamakon kin ɓata mawa masoyin Allah rai? Da haka kamar a nan Umar yana nuna mawa yashi ne a hirɗinta ta yi nesa da irin wannan ɗabi'a ko ta yi nesa da irin wannan aiki na tabari cewa saɓani ya faru tsakaninta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ta zo tana lallaɓa shi ko tana neman maslahar cewa a warware ko kuma a samu wannan abin da ya faru na saɓani ya wuce. Da haka sanin ta yadda a wata ƙissar take ba shi labarin daga cikin abin da ka iya haifar da haka, sai Umar radiyallahu anhu sai ya ce mata, idan har kina buƙatar wani abu ne a matsayinki na 'yar adam, watakila kina da wasu bukatun da in kin neme su ko kin neme su ne a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baki samu ba. Kamar yadda muka sani akwai kissa da take nuna mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana sun tattaru suna neman annabi sallallahu alaihi wasallama yayi musu ƙari akan kuɗin cefane ko kuɗin hidimar gida da yake bayarwa. Sai Umar radiyallahu anhu yake ce ma wa yarsa Hafsa, idan har kina buƙatar wani abu ne to ki tambaye ni ni, ma'ana kar ma ki kai ga tambayar manzon Allah ballantana har a samu wani abu na saɓani. Kun ga na farko. Na biyu kuma sai ya sake ce mata kada ki yi izina ko ki riƙa ɗora kanki akan matsayin makociyarki, yana nufin Nana Aisha radiyallahu anha. Domin me? Ta fi ki kyau, mace ce wadda Allah ya azurta ta da kyawun da ya fi naki, sannan kuma ta fi ki soyuwa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kar ki gana na Aisha ta yi abu ki ce ke ma zaki, abin nan da Hausawa suke cewa baki da gashin wance sai ki ce zaki kitsan wance.
Baki kai ta kyau ba, baki kai ta soyuwa a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, dan haka karki kwatanta kanki da ita. In kin ga ta yi abu, ke ma ki ce zaki wannan abu. A nan gurin malamai suke cewa ku duba tsananin adalci irin na Umar radiyallahu anhu, ya yadda cewa an fi yar shi domin wannan wani matsayi ne da wata ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya ba ma wa Nana Aisha radiyallahu anha, wadda ya fifita ta da ita akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai zuga yar shi ba, bai ce karki yadda ba duk abin da ta yi, ke ma mace ce kamar yadda take mace. Bai ce dole ya baku duk abin da kuke buƙata ko yana da shi ko bayi da shi ba, a'a, ya dora ta akan layin cewa gwargwadon abin da take nema Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da shi, ya musu shi kenan, bayi da su ta bayi da shi ko bai musu ba, ta zo ta tambaye shi, saboda yana so yar shi ta zauna lafiya a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kar ta jamo wa kanta abin da zai haifar mata da fushin Allah madaukakin sarki a kanta. Da haka da wannan abu ya faru, Umar radiyallahu anhu sai ya ci gaba da ba ma Abdullahi bin Abbas labarin cewa ya kasance yana zaune a unguwa ko wani yanki na Madina da ake ce mishi Awali. Yana zaune a Awalin Madina, to yana da wani makocin shi wanda suke munawaba ta zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Ma'ana yau idan Umar ya zo, gobe sai makocin Umar ya zo, yau in Umar ya zo, gobe sai makocin Umar ya zo. Idan ya je ya dawo sai ya zo ya bashi labarin ga abin da ya sauka na daga wahayi, an hukunta kaza, an shar'anta kaza, an yi kaza, an yi kaza. Shi ma ɗayan idan ya je ranar da Umar bai je ba, idan ya dawo sai ya zo ya bashi labari. To wata rana ba ranar Umar ba, sai wannan makoci ya je garin Madina, yana dawowa ya tawo hankalin shi a tashe, sai ya zo yake bubbuga ƙofar gidan Umar radiyallahu anhu da ƙarfi. Umar ya fito yake ce mishi me yake faruwa, shin yaƙi ne ya taso? Sai ya ce mishi ai abin da yake faruwa ya fi wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallami matan shi, ya sake su ga baki ɗaya. A matsayin Umar na mahaifi wanda yake da ‘ya a gidan manzon Allah, dole hankalinsa ya tashi. Da haka sai ya garzaya ya taho cikin garin Madina ya ji me yake faruwa. Yana zuwa sai ya fara shiga cikin gida tukunna gurin ‘yar shi Hafsa radiyallahu anha, yake jin menene abin da ya faru. Shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rabu da ku? Suka ce su ma ba sani ba, domin dai ya kaurace musu ya koma masallaci. Da haka Umar sai hankalin shi ya ƙara tashi, kenan dai matsalar akwai ta, wanda a wasu ruwayat ɗin hadisin har suka nuna sai da ya tara su da Hafsa da Zainab bintu Jahash da Nana Aisha radiyallahu anhunna jami'an, yayi musu wa'azi akan su yi ƙoƙarin su siffanta da sifa ta tausasawa ta biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dan suna bijire mishi ba, sai dan me ya ƙoƙarin ƙara nuna musu wani alkhairi da za su dace da shi, saboda sanin ɗabi'u irin na mata wanda suke muna da rauni, muna da gazawa a wasu ɓangaren koda akan abubuwan da muka sani. Da haka da ya fito sai ya sa hadimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya neman mishi izini a gurin annabi. Hadimin nan ya shiga so ɗaya ya faɗa wa annabi cewa ga Umar ya zo. Annabi ya yi shiru bai ce komai ba, ya kuma koma a karo na biyu, ya kuma koma sai a karo na uku sai annabi ya mai izini da ya shigo. Da haka da ya shigo sai ya samu annabi yana zaune a kan tabarma cikin yanayi da zuciyar shi babu daɗi na irin abin da yake faruwa na matsaloli ko na damuwa da ya faru a cikin gidansa. Da haka Umar radiyallahu anhu da ya tambayi annabi menene yake faruwa, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mishi. Sai bai yi son kai ba, bai yi ƙasa a gwiwa ba, kai tsaye ya fifita son Allah da manzansa a cikin zuciyarsa. Sai ya ce ya Rasulallah, menene zai baka wahala idan matanka suna baka wahala ka sallame su ga baki ɗaya, ka rabu da su ga baki ɗaya? Sai Allah Maɗaukakin sarki ba shine majibincin lamarinka, mala'iku majibinta lamarinka, muminai ma majibinta lamarinka, wanda har ya ce ana wa Abubakar wal mu'minuna ma'ak, da ni da Abubakar da sauran muminai muna tare da kai. To menene abin da zai sa kuma mata har su zo su riƙa haifan maka da damuwa ko har su kawo ka cikin yanayin da zai zamanto ya haifan maka da kunci? Sai Umar ya dinga magana a nan gurin, sai ya ce yana daga cikin baiwa ko falalar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi min shine in yi yunƙurin ko in ba da wani ra'ayi ko wata shawara, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da hukuncin da yake tabbatar da wannan ra'ayin nawa. Da haka a wannan gaba sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya, asa rabbuhu in tallaqa kunna an yubdilahu azwajan khairan min kun. Allah Maɗaukakin sarki idan ya so sai ya saukar wa da manzansa, sai ya sa ya sake ku ga baki ɗaya kuma ya canja mishi da matan da suka fi ku alkhairi. Da haka wannan shine a dunkule abin da ya faru wanda ya haifar da dalilin ko sanadin saukar wannan Aya mai girma. Umar radiyallahu anhu yana jin wannan, tunda yake an riga da an yada farfaganda a cikin garin Madina, an yada labari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rabu da matan shi, dan haka sai ya miƙe, sai ya tafi ƙofar masallaci, sai ya ɗaga sautin shi, sai yake ba da bishara da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai saki matansa ba, matansa suna na a ƙarƙashin inuwar aurensa. Wanda wannan ma sai ya zamanto sanadi ko sababi na saukar wata ayar daban: wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Da haka wannan kissa ita ce dalilin da Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya ta asa rabbuhu in tallaqa kunna an yubdilahu azwajan khayran minkun. Kamar Allah madaukakin sarki ya ba ma wa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaɓi: shin za su zauna su yi ci gaba da biyayya ga manzon Allah? Shin za su zauna su so abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake so, su ki abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ki, su zauna lafiya da shi, ko kuma za su ci gaba da irin waɗannan gutsuri-tsoma ɗin da suka aikata ina wannan aiki da Nana Aisha da Nana Hafsa suka aikata? To in za su ci gaba da haka, to Allah zai wa manzansa umarni ya wajabta masa cewa ya rabu da su, sai Allah ya canja musu. Da haka a wannan gaba abubuwa da dama na darussa za su fito fili ga duk wanda ya tsaya ya kalli irin waɗannan misalai na yadda manzon Allah ya gudanar da rayuwarsa da iyalinsa a cikin gida. Tun daga ma farkon waccan kissa ta wa id asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha, Annabi sallallahu alaihi wasallama a bayyane yake karara ya nuna cewa mai haƙuri ne, mai kawaici. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai kau da kai ne akan abu, ba komai ba ne ba yake maka tsiye. Dan da Allah ya sanar da shi ga abin da Nana Hafsa ta aikata, da ya zo bai gaya mata tun daga farko a ƙarshe kin ba da labarin kaza, kin ba da labarin kaza, kin ba da labarin kaza ba. Sai ya bata labarin wani ɓangaren, sai ya adana wani ɓangaren, saboda kai ya cika ta da kunyar girman laifin da ta aikata. An bata kaɗan dan ta san cewa ta yi kuskure, ta tuba ta gyara. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai tawalu'u ne, mai tausasawa ga iyalansa. Shine mafificin halitta, inda ya so zai yi musu zafi kuma zai yanke musu hukunci wanda yake ba za su iya ɗaukar shi ba, ko zai musu wahala ɗaukar shi. Amma duk da haka sai bi su a sannu sannu saboda sanin ɗabi'u na rauni irin na mata. Sannan kuma zai nuna mana irin girman yadda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suke fifita komai akan abin da ya shafi Annabi. Umar bai fifita ‘yarsa Hafsa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da irin soyayya da take tsakanin ‘ya da mahaifi. Sai ya fifita me abin da ya dace da manzon Allah. Annabi yana faɗa sai yake ba da hukuncin to ka rabu da su mana. In dai har zama da su zai zama wahala, har da yashi a ciki bai tsame ta ba. Wannan shi zai nuna mana annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Lallai mu'minai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ɗaukaka sha'anin Annabi sama da ko sha'anin kowaye shi. Duk wani wanda yake duk ƙaunar da ake da ita da shi, duk alaƙa da take tsakani, to ana ture zancen shi ne idan ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma zai ƙara fito mana da fili da halin mu mu mata. Waɗannan su ne matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mafiya alkhairin mata a cikin wannan al'umma. To amma rauni da irin ɗabi'a ta kishi da Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya ɗora mata a kanta, ya halitta mu a kanta, to ya sa gashi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna aikata irin waɗannan abubuwa, wanda wannan yana daga cikin babbar hikima da za mu gane shi ne. Kar wani ya yi tunani ko a kawo miki shubha da cewa to ai gidan annabin ma ba zaman lafiya ake ba, matan ma marasa kirki ne, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. To ki ba da amsa da cewa inda ba su yi hakan ba, inda Allah cikin hikimarsa da iradarsa bai kaddara hakan ya faru ba, to ya za a samu matsalar har ya ba da mafitar har mu ma mu ƙoƙarin kwaikwayon su. Da haka su ɗin nan su ne madubinmu. Duka irin waɗannan abebaɗai Allah Maɗaukakin sarki yana nufatar su faru ne ko ya nufi sun faru ne a gidan manzon Allah don mu mu samu mafita akan irin matsalolinmu da za mu zo muke faɗawa a cikin rayuwa ta yau da gobe. Da haka dai mu sani cewa Allah Maɗaukakin sarki ya tsoratar da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa idan har suka yi silar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake su, ma'ana ba su tuba daga aikata irin wancan laifin ba, suka ci gaba da yi har Allah ya mawa manzansa umarni da ya sake su, to zai musanya masa su da wasu matayen da suka yi musu fintinkau a komai, suka fi su alkhairi, suka fi su cancanta, suka fi su dacewa, za kuma su fi su zamantowa sun dace da mukamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda za su zamanto masu miƙa wuya ne ga umarnin Allah, muslimat. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da shi, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da shi, to za su bi, sun miƙa wuya. Mu'minat, wanda za su rinka miƙa wuya su zamanto suna bin umarnin Allah da manzansa, masu imani da Allah da manzansa, masu biyayya ga Allah, masu tuba idan sun aikata kuskure. Ma'ana in an ce gashi sun yi kaza na ba daidai ba, to za su ansa kuma su tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kuma ta'ibatin abidatin, masu yawan bautar Allah Maɗaukakin sarki, masu yin azumi daga ɓangarori guda biyu na jinsin mata, ɓangaren zawarawa da ɓangaren 'yan mata. Dukan Allah yana so sai ya haɗa ma wa manzansa canji da matan da suka fi ku duka waɗannan al'amuran, sai ya canja mishi, ya janye ku, ya mishi umarni da ya rabu da ku, ya kawo mishi waɗanda sun fi ku wannan alkhairi. Da haka a wannan za mu fahimci cewa kamar Allah Maɗaukakin sarki ya tsoratar da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne da cewa su kula, su yi abin da Allah da manzansa suke so. Allah ya yi umarni da su tuba, su anshi laifin da suka aikata, to su yi. To amma a nan gurin kar mu ɗauka cewa wannan wai yana nuna ƙasƙantar matsayin matan manzon Allah ne. Ba yana nuna ƙasƙantar matsayinsu ba ne, bal ma yana ƙara tabbatar da matsayinsu ne a fili, domin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su zaɓi, ba su zaɓi biye ma wa san zuciyarsu na cewa a'a, ni na yi ƙememe, har yanzu ina nan akan bakana, ina kishi akan annabi ya daɗe a ɗakin Zainab bintu Jahash, ina kishi akan annabi ya ba wa Mariyatul Qibtiyya kulawa ba. Sai suka yadda da hukuncin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. Ta haka sai suka tuba. Kuma mafi alkhairin bawa shine wanda yake yawaita tuba zuwa ga Allah akan kuskuren da ya gane cewa lallai ya aikata kuskure akan haƙƙin Allah da manzansa. Da haka wannan sai ya fito da matsayinsu ƙarara. Sun yi laifi, Allah ya nuna musu laifinsu kuma ya hukunta su da cewa ga yanda za su bi su tuba akan wannan laifin, kuma sun yi. Allah ya ba su zaɓi tsakanin manzansa da abin da suka aikata na kuskure a baya, sun zaɓi manzan Allah. Allah ya nuna musu iyakarsu, ya nuna musu matsayin manzansa, duk da dama sun sani, amma Allah ya ƙara tabbatar musu da matsayin annabinsa, kuma suka ƙara yadda, suka ƙara sakankancewa akan haka. Da haka wannan zai nuna mana cikar matsayin matan manzan Allah, dan da ba su da alkhairin to da tabbas Allah zai canja su. Da ba su da alkhairin Allah zai canja su. To amma Allah Maɗaukakin sarki cikin hikimarsa, malamai suka ce ya yi amfani da wannan lafazin ne don ya tsoratar da su, domin duk wata ni'ima da wacce mace a wannan lokacin za ta samu ba ta kai ni'imar kasancewar ta mumina a ƙarƙashin igiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da Allah ya zaɓo su ya sanya su suka kasance tare da manzansa, dama ya san su ne mafiya alkhairin. To amma an musu amfani da wannan lafazin ne don su tsorata, su dawo cikin taitayinsu, su gane kuskuren abin da suka aikata. Da haka wannan shine abin da ya faru kuma ya zamanto sababin saukar waɗannan ayoyi tun daga farkon wannan sura mai albarka har zuwa wannan aya ta 5 da Allah Maɗaukakin sarki yake magana akan abin da ya faru a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malama, bismillah.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Jazakillahu khairan. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kare kawunanku, ku tseratar da kawunanku da na iyalanku daga wuta. Wa quduha an-nas wal hijara, wadda makamashinta shine mutane da duwatsu. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.
Akan ko a masu kula da wannan wuta, to mala'iku ne waɗanda suke masu kaushin hali, masu tsananin gaske, babu sassauci a cikin al'amarinsu, sannan kuma ba sa saba ma wa Allah Maɗaukakin sarki akan duk abin da ya umarce su, sannan suna aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya musu umarni da su aikata. Allah Maɗaukakin sarki a nan wannan aya yana jan hankali ko yana kira ga bayinsa waɗanda suke muminai da cewa su ji tsoronsa su kuma bi hanyar tabbatar da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar musu na umarni. Abin da Allah ya ce su yi su yi, abin da Allah ya ce su bari su bari. Yin wannan shine zai haifan musu da tseratar da kansu da iyalansu daga fadawa wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu. Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi a ƙarƙashin wannan aya ya kawo yanda malamai suka fito da muhimmancin yanda mutum zai kasance bayan ya tseratar da kansa daga wuta, ta yaya zai tseratar da iyalansa, ta yaya ne Allah Maɗaukakin sarki yake umarni da ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tseratar da kawunanku da iyalanku daga wuta. Yaya ne za a yi, yaya bawa musulmi zai kasance ko bawa mumini zai kasance ya tabbatar da wannan ƙoƙarin tseratar da iyalansa daga wutar jahannama? Sufyan Thauri ya rawaito magana daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ta cewa ku anfusakum wa ahlikum nara, ay addibuhum wa allimuhum. Ali radiyallahu anhu yake cewa idan wannan aya da Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, to yana nufin ku ladabtar da iyalanku, ku koyar da su. Ma'ana ku ladabtar da su, ku dora su akan gwadabe wanda yake nagartacce, wanda yake kunshe da dukkanin wasu ladubba na musulunci, dukkanin wasu kyawawan halaye da ɗabi'u da musulunci ya yi kira da a yi su, to ku ladabtar da 'ya'yanku akan wannan ladubba, sannan wa'allimuhum, ku koyar da su. A nan sai ya fito mana fili ƙarar cewa ilimi shine hasken rayuwa, kuma ilimi a nan ana magana akan ilimi wanda yake na addini, ilimi na sanin ya za a bauta wa Allah Maɗaukakin sarki da shi. In kika haifi ‘yarki ko kika haifi ɗanki kika bar shi babu ilimi, babu sanin ya zai bauta wa Allah, babu sanin yaya ne zai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a, to baki bi wannan umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar bana, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Mujahid bin Jabr yana cewa qu anfusakum wa ahlikum nara, abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi a nan shine ku ji tsoron Allah, sannan ku yi wa iyalanku da ahalinku wasici da cewa su ji tsoron Allah. Wanda ita ma wannan ma'ana ce ko fa'ida ce da ya fitar a cikin ƙarƙashin wannan ma'anar ko wannan ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku anfusakum. Ai ba wani abu da zai zamanto ya ba ma wa ɗan adam mumini kariya, ya zamanto mishi jagaba, ya zamanto mishi jagora, fitila, haske da zai kai shi zuwa ga tudun mun tsira ranar gobe kiyama kamar tsoron Allah. Duk wanda yake jin tsoron Allah to shine zai bi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce yayi yayi. Duk wanda yake jin tsoron Allah shine wanda zai bar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya bari ya bari. Da haka a nan gurin fassarar Mujahid ta cewa a ji tsoron Allah ne a nemi yardar Allah, to ita ma fassara ce wadda take ƙara fitowa fili da wannan ma'ana. Qatada, Imam Qatada rahmatullahi alaihi shi ma yake cewa ya'muruhum bi ta'atillah. Abinda Allah madaukakin sarki yake nufi da ku anfusakum wa ahlikum nara, ku ahlikum ma'ana ku tseratar da iyalanku ta hanyar yaya ku yi musu umarni ga da'a ga Allah madaukakin sarki. Ma'ana duk abin da Allah madaukakin sarki ya ce a yi to a yi, duk abin da Allah madaukakin sarki ya ce a bari to a bari, sannan ya tsaya a kansu da abin da Allah ya yi masa umarni. Ma'ana ba ka kasance kana umarta ko kina umarta ‘ya'yanki da su bi abin da Allah yake so, su bi abin da manzon Allah yake so ba, amma ke a karan kanki ba kya aikatawa. A'a, so ake yi ke ki aikata, kuma ki yi musu mu'amala irin mu'amalar da Allah da manzansa suka yi umarni da ayyuka. Ki yi zamantakewa da su ta hanyar sauke haƙoƙinsu da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora a kanki ko ya ɗora a kanku a matsayin iyaye da za ku kula da 'ya'yanku a kanta. Sannan ya kuma cewa idan kuka gansu a kan saɓon Allah, ma'ana kuka ga 'ya'yanku, zuriyarku, iyalinku, Wani a ciki yana aikata abin da yake saɓan Allah ne, to ba za ku ƙyale su ku zuba musu ido ba, sai ku jawo hankalinsu, ku tsoratar da su, ku dawo da su zuwa ga kan hanya wadda take ta daidai. Wanda wannan kun ga ita ma mun ƙara samun wata fa'idar a cikin ku anfusakum wa ahlikum nara. Wannan fassara da Mujahid rahmatullahi alaihi yayi ya nuna cewa ashe ba wai kawai ai umarni da kyakkyawa ma iyali ko a ladabtar da su ko a kai su makaranta da za a koya musu shikenan sai ki da gida ki kwanta ba. Ko mahaifi dan ya kai 'ya'yansa makaranta yana ganin ya gama saukewa, ya biya kuɗin makaranta, ya tsare musu bukatun neman ilimin su, shikenan sai ya dawo ya kwanta ya ba su baya ba. Dole ne ya sa ido akan me suke yi, saboda ilimin kaɗai shine dalilin dama da zai sa su san me kyau ɗin su kuma san mummuna. To amma ɗan adam yadda muka sani da irin tasiri da galaba ta shedan akan shi, wani lokaci yakan sani kuma ya take sani, yakan sani ya manta, yakan sani ya gafala. To menene abin da zai dawo da shi kan hanyar daidai? Shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya danƙawa amanarsa ya sa ido akan sha'aninsa. Sa'ilin da ya samu wannan zamiyar, to a jawo hannun shi a dawo da shi daidai. Amma ba za a ce dan kawai an kai yara islamiyya ko ana koya musu kwana ko malami yana musu a gida shikenan uba bai san me suke ciki ba, me suke aikatawa na daidai, me suke aikatawa ba na daidai ba, kuma da an yi magana ya bai ƙirji ya ce ai na kai su makaranta. To wannan kuskure ne, baya daga cikin ma'anar da Allah Maɗaukakin sarki ya kimsa ya dunkule a cikin wannan magana ta ku anfusakum wa ahlikum nar. Dan haka in kika ga 'ya'yanki suna ba daidai ba, to ba za ki ce kawai karki magana ransu ya ɓaci, ko ai wancan in aka yi magana yanzu sai ta ɗauki fushi, ko ai in ma ba ta yi akan idona ba in ta fita za ta yi. Ke dai ki iya bakin ƙoƙarin ki, ki bi umarnin Allah Maɗaukakin sarki na ku anfusakum wa ahlikum nara, ki tseratar da ita daga wuta ta hanyar janyo ta sa'ilin da ta samu zarmiya da zamewa da faftawa ta lalakuwa na saban Allah Maɗaukakin sarki, to sai ki dawo da ita hanya wadda take daidai. Nauyin iyali akan waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su da samun iyali, ma'ana namiji idan ya kasance yana da mace, wannan macen ta haifa masa ‘ya'ya, waɗannan su ne iyalinsa. Mace idan tana da aure, tana da miji, Allah ya azurta ta da ‘ya'ya, waɗannan ‘ya'yan su ne iyalinta. To nauyin wannan iyali a kanki abu ne wanda yake ba na a yi riƙon sakainar kashi da shi ba, ba na a yi wasa da shi ba, nauyi ne mai girman gaske. Hadisi ya inganta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku akan wannan abin kiwon da aka ba ku. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shiru akan wannan gabar, maganar ta zo a dunkule kuma ta fita, amma sai ya ƙara yi mana fashin baki na cewa wane mai kiwo ne akan su wane kuma za a tambaye shi. Ciki shine ya ce mace mai kiwo ce a gidan mijinta, gidan aurenki, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ki akan wannan kiwon da ya baki. Ta haka ki ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah baki dai akan wannan amana mai girma da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ta iyalanmu, ta hanyar tarbiyyantar da su, ta hanyar ɗora su akan gwadabe na ilimi wanda yake zai zamanto haske da jagora a gare su a rayuwar duniya, ya haifar musu da kyakkyawan makoma a ranar gobe kiyama, ta hanyar tunatar da su sa'ilin da suka samu zarɗewa ko suka samu faɗawa cikin kuskure. Waɗannan su ne abubuwan da idan aka bi su to za a samu dacewa da faɗin Allah Maɗaukakin sarki ku anfusakum wa ahlikum nara. Imam al-Mawardi a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar yake kawo magana da take dunkule ma'anar ku anfusakum wa ahlikum nara a cikin abubuwa guda uku. Da farko ya ce za ka yi mawa 'ya'yanka umarni akan abin da Allah ya yi umarni da a yi, kuma sannan za ka hana su akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a hannu a kansa. Wanda wannan fassara fassara ce ta Imam Qatada rahmatullahi alaihi. Fassara ta biyu ko ma'ana ta biyu da wannan aya ko wannan gaba take da shi, sai ya ce zai koyar da su abin da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta musu. Ma'ana duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta musu to zai koyar da su, zai sanar da su wannan abin. Hakki ne na iyaye su sanar da 'ya'yansu. Sannan sai ya ce wa yu'addibuhum fi dunyahum, sannan kuma zai ladabtar da su akan abin da ya shafi ladabban zaman duniya, yaya za su yi rayuwar duniya, ya za su yi mu'amala tsakaninsu da mutanen da suke rayuwa da su, menene abin da shari'a ta yi umarni da ai. Sannan na uku sai ya ce zai koyar da su duk wani alkhairi, ma'ana Wannan fassara ya ce akwai malaman da suke fassara ku anfusakum wa ahlikum nara da cewa dukkanin wani abu wanda yake amsa sunan alkhairi, to bawa ya kasance ya yi mawa iyalansa umarni da shi, sannan kuma ya bayyana musu abin da yake na sharri, sannan ya nusar da su don su kauce. Don haka ku anfusakum wa ahlikum nara ta tattara waɗannan ma'anonin a dunkule. Duk abin da yake sunan shi addini, sunan shi da'a ga Allah, sunan shi da'a ga umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to a koyar da iyalin shi. Duk abin da yake sunan shi addini, sunan shi koyar da mu'amala da zamantakewa da yanda yaro zai zauna zai rayu da karan kansa har zuwa girmansa, to a koyar da yaro shi. Duk abin da sunan shi mu'amala da ya ɗan adam zai yi mu'amala da wasu wanda ba shi ba, me haƙoƙinsu da yake a kan shi, to dole ne a koyar da yaro shi. A dunkule, ka nuna ma wa ɗanka alkhairi, ka ɗora shi akan gwadaban shi, ka nuna ma wa ɗanka sharri, ka yi ƙoƙarin ka kautar da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ƙudu hannasu wal hijara. Wannan wuta ba wani abu ba ne ba makamashinta sai me? Ɗan adam, annas, bani adam. Allah Maɗaukakin sarki su ya sanya su kasance makamashin wannan wuta. Wa quduha nasu wal hijara, sannan sai duwatsu. A nan malamai suka ce alhijara a nan Allah Maɗaukakin sarki yana nufin al'asnam, ma'ana gumaka da mushrikai suke sassaƙawa daga dutse ko kuma daga wani abu wanda ba dutse ba suna bauta mishi. To Allah zai tattara su da su da wannan abun ya watsa su a cikin wutar jahannama su ƙone tare. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha. Dan haka abin da bayan Allah wanda ba su imani da Allah ba, ma'ana mushrikai, suke bautawa a madadin Allah, Allah zai tattara su su da wannan abin ya sa su a wuta. Don haka a nan malamai sai suke cewa alhijara a nan shine me? Shine gumakan da ake bautawa waɗanda ba Allah ba. Abdullahi bin Mas'ud ya ba da shi kuma wata fassara ta cewa alhijara a nan kamar wani abu ne wanda da shi ake kyasta wutar. Da haka wutar idan ta kama ko ta'ilin da take ci an ebo kuma wani abu wanda yake kamar kibrit, ma'ana kamar ashana da muke amfani da ita yanzu da take ƙara tada wuta, sai a zuba mutane a ciki a kuma ƙara zuba wannan abin da zai riƙa ƙara sa wutar tana zaɓaɓɓaka. Allah ya kiyashe mu. Magana ta uku da malamai suke a ƙarƙashin fassarar wal hijara shine cewa a nan Allah ya yi amfani da wannan lafazi ne don ya tsoratar da ɗan adam, ya fito masa da abin fili na cewa idan har wuta za ta ci dutse, to kai ɗan adam menene kai? Duk ƙarfin da dutse yake da shi, amma Allah ya sanya shi a cikin wuta kuma ya zamanto mata makamashi, to ina jikin ɗan adam zai iya ɗaukan abin da dutse zai ɗauka? Alaiha mala'ikatun ghilazun shidad. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masu gadi ko waɗanda suke tsare wannan wuta su ne mala'iku ne waɗanda suke masu kaushin ɗabi'a, ba tausayi a zuciyarsu ga waɗanda Allah ya sa makomarsu ita ce wuta. In dai ka sake ka shiga, to su fa ba wata mu'amala ta rahama ko tausayi ko jin ƙai da za su yi maka, za su yi maka mu'amala ne ta tsoratarwa, ta azaba, ta firgitarwa. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wannan shine sifar da Allah madaukakin sarki ya cikashe musu da ita, wadda ita ce sifa mafi kyau a gare su, sifa mafi abin ya zamanto ƙawa ce a gare su. Allah ya masalta su da cewa ba sa saba mishi, duk abin da Allah yake so kuma ya ce su yi, to shi za su yi kai tsaye. Abin da Allah Maɗaukakin sarki ya musu umarni da su bari, za su bar shi kai tsaye, ba za su yi wani jinkiri ko daidai da ƙifta ido ba. Kawai kun fa yakun ne, Allah yana cewa su yi, to za su aikata wannan al'amari. Da hakan Allah ya ce su yi azaba iri kaza, ba jira, kawai yi za su. Da kamar Allah yana faɗan sifar su ne a nan dan ya tsoratar da muminai na cewa lallai fa su yi da gaske kar su faɗa ga wannan mummunan makoma. Ya ayyuhal ladina kafaru la ta'tadiru al-yawm. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa ya ku waɗanda kuka kafirce ma Allah, Allah ya aiko muku da saƙonsa, ya aiko da manzanni, amma kuka yi ƙememe, kuka yi biris, kuka ki bin umarnin Allah, to yau fa ba ku da wani uzuri, ba ku da wani hanzari. Duk wata dama da za a ba ku, to an riga da an ba ku wannan damar, ta gama karewa a gidan duniya. Don haka yau ga wannan ita ce sakamakon ku. La ta'tadiru al-yawm, kada ma ku yi uzurin ku ba da uzuri, don koda za ku ba da uzurin ba ku da shi, domin ba za a saurare ku ba da uzurin ba zai muku amfani ba. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun. Lallai Allah madaukakin sarki ya ba ku sakamako ne na abin da kuka kasance kuna aikatawa a gidan duniya.
Allah ya ce a yi kun ƙi ku yi, Allah ya ce a bari kun ƙi ku bari, to sakamakon ku shine wannan abin da kuka aikata yanzu gashi nan kuna girba. Don haka Allah Maɗaukakin sarki a nan yana tsoratar da bayinsa muminai ne da cewa duk yanda za a yi to mutum ya yi ƙoƙari matuƙar ya yi imani da Allah kar ya kasance cikin bayin da za su kasance makomarsu ita ce wuta, makomarsu ita ce wutar da ba wai kawai irin wuta ta duniya ba ce ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi fashin baki akan yaya ɗabi'ar wutar jahannama take a cikin hadisai ingantattu. Da haka cikar kuma tseratar da kai wuta shine ya zamanto ka tseratar da kanka, ka tseratar da iyalinka. Ki zamanto sila ta alkhairi akan cewa ke ɗin nan kin tseratar da kanki daga wuta, kin tseratar da mijinki, kin tseratar da iyalanki. Miji ya kasance ya tseratar da kansa, ya tseratar da iyalinsa, ma'ana matan shi da 'ya'yan shi daga wuta. Wannan shine cikar ƙauna, kuma shine ƙarin tabbaci na alamu na ukuwa islamiyya, kuma alamu ta ƴan uwantaka ta jini ɗin ta tabbata, domin an yi ƙoƙarin a gudu tare a tsira tare. Allah Maɗaukakin sarki nake roƙo da ya kiyashe mu, ya kare mu daga faɗawa wuta da mu da iyalanmu baki ɗaya. Zan dakata a nan saboda lokacinmu ya karato. Insha Allah ta'ala gobe za mu ɗora akan ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. Abinda muka faɗa daidai Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada, ya ba mu ikon aiki da shi, wanda kuma muka yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana, ya nusar da mu wannan kuskure. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.